Amma alhamdulillah, game da sha'anin addini, mu abin da dai muka ya zan shine jagorancinmu shi musamman harka ɗariƙar Tijjaniya. To, sunana dai Bashir Ladan, kuma a yanzu dai shugaban Fitiyanu Islam reshen jihar Gombe. Kuma muna nan a nan Gombe a unguwar Dawaki. Kuma nan muka girma, muka yi 'yan makarantu gwargwadon halin abin da ya sawwaƙa na sha'anin karatu. Domin shi karatu fagensa ba a ƙure shi. Karatu alhamdulillah mun fara ne daga gida. Mahaifi da mahaifiya alhamdulillah su ne malamanmu na farko. Wanda suka san ƙuruciyarmu sun ce su a sanin su da mu, wato da karatun fatiya muka fara koyon magana. Saboda kusacinmu da walidai sun tsaya a kanmu sosai akan sha'anin karatu. Wajen walidai, Allah saka mata da alkhairi, su da ita da walidan su ne waɗanda malamanmu na farko na sha'anin karatun Alƙur'ani ɗin har zuwa karatun littafi, su ne malamanmu na farko. To daga nan alhamdulillahi muka ɗan matsa gaba kaɗan, akwai wani malamin mu Gwani Ali, nan yamma da mu yake. Daga nan sai shi ainihin mahaifi da yake mun ɗan so wadatawa, kuma mahaifi sai ɗauke mu kai mu wajen shi wannan malamin, sunansa Gwani Ali. Duk dai makarantar Alƙur'ani ne. Gwani Ali yana nan zaune a unguwan nan, to sai kuma Allah ya tashin sa ya koma Jeka da Fari. Daga nan shi walidai sai ya ɗauke mu ya kai mu wajen Malam Garba. Duk sun gabata, Allah ji kansu, Allah ya gafarta musu. Malam Garba da shi muke tare, muke ta ake ta muna zuwa dai gwargwadon hali, ana ɗaukar duk dai Alƙur'ani ne. In mun dawo gida kuma shi dattijon sa littafi a gaba. To haka muke ta fama da littafin da Alƙur'ani, haka muke ta yi. Malam Garba, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna masa, shi ma sai Allah masa rasuwa. Daga nan sai muka ɗauko karatun Alƙur'ani, sai muka dawo gaban Alhaji Malam Musa, shi ma dai ya gabata, Allah ya gafarta masa. To nan kuma sai muka, da yake karatun littafin alhamdulillah ya ɗan soma dama, sai shi dattijon haɗa mu da wani malami da ake ce masa Alhaji Malam Ya'u mai tafsiri. Shi har ya auri iyar mu. To saboda haka sai muka zama 'yan gida a wurinsa. Gidan nasa ya zama gidanmu. Nan muka zauna aka yi ta karatu. Muna wurin gaban Alhaji Malam Ya'u, daga nan sai muka koma wajen Alhaji Malam Adamu na Maira. Amma ba an tashi daga nan ba ne, saboda shi sha'anin karatu faɗi ne da shi. Ka taɓo a nan, ka taɓo a nan. Shi dalilin zuwa gidan Malam Adamu na Mairan, akwai abokina wadda muke tare da shi, shi kuma Malam Adamu baffa ne a wurinsa. To abota takan ɗauke mu sai mu je gidan. To daga nan dai sai muka sa karatu a nan. Muna karatu a nan wurin Alhaji Malam Ya'u, muna karatu a wajen Alhaji Malam Adamu na Mairan. To daga nan dai abin ya ɗan yi kai gwargwadon hali. Shi Alhaji Malam Ya'u, Allah ji kansa, shi Allah masa rasuwa. To sai muka taso da wannan karatun zuwa gaban ainihin Alhaji Malam Musa, kuma alaramma ne. Shi ga Alƙur'anin ga littafi. Ga Alƙur'anin ga littafi. Haka nan muka dinga yi har Allah ya sa muka fahimci abin da muka fahimta, har a gabansa muka sa tafsiri. Har ma ya yarda da yardansa da izininsa, mu ma mu je mu ci gaba da yin tafsiri. Amma da izininsu, ko karatun bai kai ba dai, amma dai sun yarda. Mu kuma izinin shine komai a wurinmu. In dai su jagorori sun buku izini, sun yarda da ku, to wannan shikenan, sai ku ci gaba dan abin da ya sawwaka. To alhamdulillah, shi da Alhaji Malam Musa a nan muka gabansa muka kai duk abin da muka kai na sha'anin karatu na Alƙur'ani da littafin, a nan duk gabansa muka kai har muka kai matsayin tafsiri. Akwai tukun da farko dai akwai ainihin huru'a tukun. Shine abin da za ka koyi addini da shi, da kansu muka fara. Shi Alhaji Malam Adamu na Mairan, shi kan babu abin da ma ya fi kan magana harkar huru'a. Ruwan alwala, ruwa mai kyau tukunna, sannan tsarki, sannan alwala, sannan sallah. Shi kam alhamdulillah, Allah saka masa da alkhairi. Sannan wajen Alhaji Malam Ya'u kan kusan kowane fanni akwai. Mun karanta hadisai a gabansu da sha'anin huru'a dan duk mun karanta a wurinsu. Shi ma Alhaji Malam Musan haka da duk mun karanta duk irin waɗannan abubuwa, mun tsaya gwargwadon abin da Allah ya nufa mu samu, mun samu a gabansu, sai dai Allah saka musu da alkhairi. A nan waɗanda muka karatu da su da dama. Waɗansu duk akasari ma, musamman kamar irin Sa'idu Umar Garkuwan Gombe, senata ne, mun yi karatu da shi. Su Alƙali Ibrahim Abba ya Giran Kadi a Abuja, duk akwai Musa Yahaya wan gwamnan mu na yanzu nan, duk mun yi karatu a wannan islamiyya ɗin da su. Mutane dai da yawa, alhamdulillah, an yi karatun da su gwargwado.
To tambaya dai idan abu ya shafi addini dai akan abun da ake kai, shi ake maka tambaya akai. Abun da ka sani ka ce ka sani, ka ba da amsa akai. Wanda baka sani ba kuma dama sani karatu faɗi ne da shi. Amma alhamdulillah game da sha'anin addini mu abun da dai muka ya zan shine jagorancin mu shi musamman harka ɗariƙar Tijjaniya. Mu abun da muka riƙe kenan, abun da Allah ya sa muka fahimta kenan, kuma muna gode wa Allah da Allah ya ɗora mu akan wannan hanyar. Ba mu taɓa yin nadama ba akan wannan hanyar, kuma wallahi muna gode wa Allah har muna alfahari da abin muna so ta Allah kashe mu akan wannan hanyar. Lokacin da muke harkar goro mun tafi wani gari ana ce masa Shagamu, yanzu ko jihar mene yake, Ondo ne ko menene yake. To daga Shagamu mun a nan ne ainihin masauki. To amma muka shiga ƙauyuka don siyo goro. Ina tunawa muna cikin daji sai waɗansu yara samari ko hada mace ne a cikinsu sai suka yo jifa suka jefi motar mu. Sai muka tsaya. Lokacin ana zaune lafiya. Tsayawan mun nan su kuma da yake tsokana suka yi sai gudu, amma sai da muka kamo ɗaya. Shi Yarbanci ba Yarbanci muke ji ba. Muka ɗan bubbuge shi dai, shi kenan muka sake shi ya gudu. To wannan yanzu da ka faɗa na tuna da irin waɗannan abubuwa wadda zamani yanzu ya caccanzo, irin waɗannan abubuwa da sun wuce ba za su samu ba yanzu. To kamar yadda na gaya maka, alhamdulillah gaskiya abin da nake jin daɗi a raina in ganni a cikin harkar zikirin Allah da istighfari da salati ga Annabi Muhammadu. Wannan shi yafi komai min daɗi a raina. To abinci akasari abin da muke da shi a arewacin Najeriya musamman Gombe nan nakan ci. Amma gaskiya abin da na fi jin daɗi akwai wani abinci da ainihin walida Allah jikanta gyatumar mu take yi, dambun zogale. Iyali muna da iyalai guda biyu, muna da 'ya'ya kamar 17, bakwai mata, 10 maza.